Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da yake cikin wannan rana Allah ka kare mu. Dukkan al'amuranmu Allah ka hige mana gaba. Tsautsayi da asara Allah ka kiyaye mu. Sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin ƙi Allah ka kare mu. To, ‘yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri. Shi kuma wannan sirri dai gaskiya akan furraƙu ne. Akan furraƙu ne muka kawo muku wannan sirri mai albarka. To, ‘yan uwa, mun kawo muku wannan sirri ne domin sha'ani na rayuwa da matsaltsalu da ake ciki, wato tsakanin budurwa da saurayi, ko kuma wani dai wanda ake ga yana cutar da wani tsakaninsu, ko kuma ubangida da yaransa, wani na cutar da wani. Kuma kai kana ga yadda za ka yi ka kasa, to ga mafita insha Allahu. Eh, ka samo duk abin da za a ci gaba da rayuwa, wato shi muke so a ciki gaskiya. Kuma sha'ani na rayuwa da kake gani, duk abin da aka ce akwai cutarwa, to ya kamata a raba gaskiya. To shi ne muka kawo muku wannan sirri mai albarka. To, wannan sirri mai albarka dai kamar yadda kuka gani ana yin sa ne kamar haka. Kamar yadda kuka gani a hakan ɗin nan haka ake yin sa. To, ga nan tsakiya, kun ga dai ba a yi komai ba, to a nan tsakiyar ake sa suna. Wato furraƙu dai kowa ya san furraƙu. Wato furraƙu raba mutum da wani, ko kuma raba wani da wata, ko kuma raba wani da wani ake yi akan wannan. To, wannan sirri mai albarka dai in aka yi shi insha Allahu, wato wannan shi ba ɓata lokaci. Amma dai ya zamanto akan gaskiya za a raba mutum ɗin, ko saurayi da budurwa, ko kuma dai wani da wani ana so a raba su. To wannan in kai wannan sirri mai albarka, wallahi tallahi ko ɗa da uba ne in kai wannan, amma ba mu ce wai a raba akan rashin gaskiya ba. Eh, to wallahi tallahi ko ɗa da uba ne in kai wannan, wallahi sai ka raba su. Amma ba mu ce a yi ba. Eh, a yi shi dai akan wato kar a cutar, wato a yi misali in aka ana cutar da wani tsakanin wani da wani, to za a iya rabawa. Amma wallahi tallahi kun ji na rantse Allah in aka yi wannan sirri haka wallahi sun rabu. Ko duk shaƙuwar da suka yi da duk shaƙuwar da suka yi, to wallahi sai an rabu. Kuma ko waye ne in aka yi wannan sirri mai albarka. Eh, to wannan sirri mai albarka dai ana yin sa ne kamar haka. Ga nan ana rubuta shi ne a takarda. Misali in aka rubuta shi a takarda kamar yadda kuke ganin sa hakan ɗin nan. To kuma dai kamar yadda kuke ganin sa hakan ɗin nan aka rubuta shi a farar takarda, sai a je a samu, wato aiki ne fa mai ɗan wahala. Eh, mutum ko ƙila mutum wani zai iya yi, wani kuma ba zai iya yi ba akan hakan ɗin, ko ba haka ba. To shi wannan sirri dai gaskiya in aka yi wannan laya, sunan da ake so a sa, ga shi nan rijiyar gata nan a tsakiya wannan yadda ba a sa komai ɗin nan ba. Eh, ya ke so nasa wanda za a raba ɗin ya kalli ƙasa, shi kuma nasa ya kalli sama wanda ake so a raba ɗin. Eh, wato in aka yi wannan sirri mai albarka wallahi za a sha mamaki in Allah ya so ya yarda wallahi. Don wallahi sun rabu har abada. Eh, wato misali in aka yi laya, za a rubuta ne a farar takarda a yi laya. Sai a je a samu kabari, sai a ɗan misali in aka ɗan tona haka kabari haka, misali ba wai tonawa za a yi ba tunda laya ba wani girma ne da ita ba. Kawai in ka ɗan ɓula za ka ɗan sawa ne a cikin kabarin, sai ka mayar ka rufe. Amma kuma kabarin mace ake so, a je a binne a ciki. Wato in aka binne, in ka ɗan sa ɗan yatsanka, in ka ɗan tona ma kawai da ka ɗan cusa layar sai ka mayar ka binne. To in Allah ya so ya yarda wannan abun da aka yi, in Allah ya so ya yarda sun rabu har abada. Har abada wannan abun sun rabu. To ita wannan furraƙu ce gaskiya mai ƙarfin gaske, wanda gaskiya in aka yi wannan fa to fa shi kenan fa mutane mutum sun rabu kenan har abada. Amma kuma dai da Allah ‘yan uwa in za a yi shi dai ya zamanto an yi shi akan Gaskiyar lamari ko ba haka ba? Kuma kamar yadda muka gaya muku ne, duk abin da muka kawo cikin gidan nan, wato don a yi amfani da shi ne akan lamari na gaskiya da shauransu. To, 'yan uwa, ana samun haka. Kuma kamar yadda muka gaya muku ne a baya, duk abin da ka yi shi na imma na alkhairi imma na tsiya, to fa muna da kamasho a ciki. To shi yasa muke ta jan hankalin 'yan uwa da shauransu, wato in za a yi shi, a yi shi akan gaskiya da shauransu. To shi ne muka ce bari ba mu kawo muku wannan saboda mun san ana samun matsaltsalu irin wannan da shauransu da dama, tunda ana kawo mana sha'ani irin wannan ɗin. Shi ne kaga da mu zo muna ta abin nan, gwara mu kawo muku shi domin 'yan uwa su amfana kuma kowa ya amfana da shi. Shi ne muka ce ba mu kawo muku wannan sirri mai albarka. 'Yan uwa, a daure a jarraba a gani. Mun bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun bar ku lafiya.